So ana ji na yanzu? Yanzu ana ji na? Ok, to ana ganin rubutuna? In ana ganin rubutuna fa? Rubutuna ana gani? Ok, to masha Allah. So za mu fara kamar yadda muka saba insha Allahu, duk sati mukan zo mu ɗan tattauna akan market. Most of the time mun fi magana akan highest probability trading setup. Ok, bai full screen ba? Ok. So bari in duba, bari in gyara. Eh, akwai wanda yake cewa bai full screen ba, bari mu gani. Ni nan full screen nake gani. Bari in duba mu ga. So ya abin? Yanzu fa yayi full screen? Yayi full screen yanzu? Ah, to what's happened? So ban san me yasa. Ina ƙoƙarin gyarawa ne. Yawwa, so ina ga yanzu yayi. Yanzu fa yayi full? Ok, to masha Allah. To masha Allah, so za mu fara. Yawwa. So tunda ana gani full screen, yanzu za mu fara insha Allah. Kamar yadda muka saba, duk sati mukan zo mu tattauna akan trading strategy na price action. So akwai ɗalibai da yawa, akwai kuma waɗanda ma sababbi ne wanda ba su ma taɓa, wani ma yana cikin yawonsa a TikTok ya ga muna live ya hau. So amma dai gaskiya most of the time mun fi tattaunawa ne akan highest probability trading setup. Me yasa muke A tattaunawa akan highest probability trading setup. Saboda shi trading setup ne wanda mai forex yana buƙatar sa, binary option trader ma yana buƙatar sa. In forex trading kake, kana buƙatar highest probability trading setup. Idan binary option trader ne kai, kana buƙatar highest probability trading setup. Saboda me? Saboda yana da sauƙi, sannan kuma trend zaka bi. Trend zaka bi. Sannan most of the time jiransa akan jira, amma yakan yi sauƙi jiran. Idan ka ga baka samu setup a wannan pair ɗin ba, sai ka je wata pair, sanda akwai pairs da yawa a market wanda za ka yi amfani da su a ka rinƙi yin trading ɗinka. So ko da yaushe idan mun zo shi highest probability trading setup, babban abin da za ka fara lura da shi shine, ko da yaushe mun sha magana a kai, shine ka nemi trend direction ɗinka. Trend direction. Ko da yaushe ka rinƙi ƙoƙarin gane trend direction ɗinka. In dai har kana gane trend direction, so insha Allah highest probability trading setup ba zai rinƙi maka wahala ba. Nan da nan zaka ga kana samun riba da shi, in dai har kana ƙoƙarin gane trend direction. So na ga kamar network ɗina ya tsaya ko? Yawwa. So trend direction, ko da yaushe idan kana gane trend direction, highest probability trading setup ba zai baka wahala ba. Shine babban abin da ya kamata ka ringi dubawa. Sai market structure. Market structure ma is very very nice. Market structure. Yawwa, ba iya trend direction ba. Trend direction sometimes idan ka ce iya shi zaka bi, zai iya baka matsala. Ta yaya? Saboda baka samu good structure ta market ba. Market structure, trend direction, ko da yaushe abubuwan da zaka rinƙi kula da shi kenan. Sannan a duk ɗalibanmu sun san muna amfani da EMS. EMA ko da yaushe kakan samu pullback, especially idan EMA ɗinka suna da tazara, kakan samu pullback a EMA. So idan ka samu pullback a me? A trending market, a trending market, in ka samu pullback, za ka yi trading ɗinka based on highest probability trading setup. Idan kuma a ranging market kake, typical ranging market, mun fiye reversal trade a typical ranging market, ba mu cika yin continuation trade ba. Amma idan a trending market ne muka samu pullback, sai mu bi shi. Shi kuma a ranging market, most of the time muna bin minor trend ne. Idan market ya zo two deviation muka samu pattern, za mu bi shi, especially mu samu highest probability, especially kuma mu samu first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Idan muka samu waɗannan key points ɗin, suna da matuƙar muhimmanci, shi ma za mu bi trending ɗinmu, mu trading ɗinmu successfully mu fita. Yawwa. So a ko da yaushe muka shiga cikin chart, mu ɗan dudduba mu gani a abubuwan da muke dubawa. So ok, bari mu canza pair ɗin nan, mu je mun fi amfani da Euro USD, duk da OTC market ce. Yawwa, so ka ga nan gurin, so ka ga yanzu a nan irin wannan kasuwar idan ka duba nan tana ranging, ta ɗan yi trending sai ta yi ranging. So kaga a irin nan gurin is very very difficult kai trading. A irin wannan gurin dama muna trading a Bollinger ne. Mu yi a nan, mu yi a nan, mu yi a nan, mu yi a nan, mu yi a nan most of the time abinda muke yi, sannan mu yi a nan. A irin wannan kasuwar A irin wannan kasuwar da take haka, to nan ne wajen trading, nan ma wajen trading, nan ma wajen trading, nan ma haka, nan ma haka. Yawwa, so haka muke trading idan irin wannan kasuwar ce. Wannan kasuwar ba trending market ba ce, amma duk da kaga 200, kaga 100, kaga 50, kaga 20, wani zai ce ai ina strong uptrend. Shi yasa aka ce ka rinƙi sanin market structure. Idan kana da in ka san market structure, to kaga wannan ba zai baka wahala ba. Duk ɗalibai za su gane cewar nan Bollinger za su kalla ai. Za su kalli 2 deviation, za su kalli 1 deviation, za su kalli middle BB, za su kalli 1 deviation lower. Ka gani? To anan ya nuna maka cewar typical ranging market kake. Duk da mai strong uptrend, duk da kana strong uptrend, amma ya nuna maka typical ranging market kake. So a wannan situation ɗin kaga ka san irin trading ɗin da za ka yi. So trading ɗin da muka fi amfani da shi, muna trading highest probability, shine wanda muke da trending market. So bari mu duba mu nemo trending market. Network yana ba ni matsala. So ana ji na? Network ne yake ɗan fluctuating, yake ɗan rawa. Ana ji na? In ana ji na a rubuta, network ɗina na ɗan rawa. Ok, to masha Allah, bari mu ci gaba. So kaga nan kana trending market a nan. Kaga in dai kaga market, idan kana so ka gane market, kana trending market, ka nemi inda EMA ɗinka ba su ci kurkuɗe ɗin nan ba, in suka yi warware ɗin nan. Ka gani? Sannan ka duba Bollinger yana ɗan yin ƙasa haka, sun yi ƙasa haka, sun yi ƙasa haka, ba su yi flat sosai ba. Sun nuna maka trending market kake. To duk lokacin da ka samu pull back, za ka samu kai trading ɗinka. Ka ga nan, ka gani nan pull back ne, ka gani? Lower low, lower high, ka gani? So a nan market ya kasa creating lower low. Ka ga lower low ɗinka nan. Nan market ya kasa creating lower low. To kada ka yi pull back a nan. Kada ka yi pull back trading a nan. Kakka ce wannan, kakka ce za ka yi expecting fake breakout a nan, ka ce za ka tafi da sellers. A'a. Duk lokacin da market yake maka lower low, lower high, to ka ga ka samu, ka ga nan bullish harami, za ka tafi da sellers, sai ka yi trading guda ɗaya a nan. Sakamakon me za ka yi trading guda ɗaya? Saboda wannan candle ɗin ya zo ya taɓa maka two deviation lower. Duk sanda market ya taɓa two deviation lower, akwai probability na market zai reverse. Amma kaga idan ka san kasuwa sosai, nan za ka iya trading ɗinka. Da yawa na san ɗalibai akwai wanda za su yi trading ɗinsu saboda me? Ka samu gap up a nan. Kun ga wannan ɗan gap up ɗin? Bari muku zooming ku gani. Ka gani? Ka ga wannan gap up ɗin? Kai ma ka san market ba zai juya ba sakamakon wannan gap up ɗin. Shi kuma wannan ai strong candle ne. Ba ka da wick a ƙasa. Sannan ka samu gap up, market zai ci gaba da tafiya a ƙasa. So kaga idan ka samu wannan bearish harami, I mean bearish harami, gashi nan, sai ka tafi da sellers ɗinka. Sai ga gap up, tunda pull back ne, shi ma za ka sake tafiya da sellers ɗinka. Ka gani? To market ya yi low, lower low, lower low. To idan ya sake samun pullback, za ka sake bin shi har sai ka ga ya kasa creating lower low. Sannan za ka expecting market ya juya. Ya ka kamar nan gurin yanzu. Ga evening star ana. Formation na evening star, kaga very nice candle. Kai trading ɗinka. Another me wannan candle ɗin very nice one, sai kai trading ɗinka. Wannan candle is weak candle. Weak candle ne saboda me? Ya samu rejection ta sama daga round number. Ya samu rejection ta ƙasa daga me? Daga two deviation. To kaga a nan idan kana da dabara za ka yi trading. Ta yaya za ka yi trading? Na sha yin irin wannan trading ɗin. Zan bari in samu entry point above middle Bollinger Band ko kuma in samu below two, one deviation lower.
A irin wannan, inda kaga kana between two key levels, to kai ƙoƙari ka samu entry point tsakanin ƙasa ko da sama. Tunda wannan candle ɗin, previous candle ya samu rejection daga 2 point ne. Saboda nan ai key level ne, gashi nan. Nan ma da kake ganin nan, in ka zana inda wannan ya samu rejection ɗin nan, key level ne, gashi nan. To ya samu rejection daga key level. Nan ta ƙasa, ta sama ma ya samu rejection daga key level. To wannan candle ɗin zaka expecting zai maka ƙaramin candle. Kamar idan kana tsakanin EMA ne. Mun yi karatu a tsakanin EMA, idan mutum yana between two EMA suna flat, zaka expecting mai doji. Zaka expecting doji, formation na doji. So a lokacin da kake wannan expectation na formation na doji, to kana da dama ka shiga trading a sama ko kuma a nan ƙasa. Ko ka samu a sama ko ka samu a nan ƙasa. Duk lokacin da kake da wannan expecting cewar market zai maka doji, sai kaga kuma ya zo ya maka doji, to sai ka shiga, in ka samu entry point sai ka yi trading ɗinka. Amma na tunda highest probability kake yi, ai gara ka tafi da sellers ɗin. Eh, ka bari ya zo nan sama sai ka tafi da sellers ɗin. Yawwa. Kada ka yi against ɗinsa, tunda highest probability ai ba ma against, ba ma reversal trade a shi. So kada ka yi duk, no matter how, kar ka sake kai against trend in kana highest probability, za ka faɗi. Ba ka samu riba ba. Ko forex kake ko binary kake, ba ka samu riba ba. Yawwa. So ka ga nan da ke market ya kasa yin mai creating lower low mai kyau. Amma duk da haka a nan gurin kuma ni ban ga wani strong highest probability ba a nan, sai dai a nan gurin. Tunda ka samu nan, kaga nan shoulder ce nan, kaga nan head ne, kaga nan shoulder, head and shoulders, kaga hammer candlestick continuation, ka gani? So kaga wannan, sai ka bi wannan trading. Za ka yi trading wannan ma, wannan engulfing candle gashi nan, wannan engulfing candle, tunda ya samu rejection daga one deviation lower, bayan ya samu rejection daga one deviation lower, ya yi engulfing, sannan ka samu mai wannan pattern ɗin. Ka dinga kula. Ka gani? Ka sami engulfing, sai ka bi shi. Bari muku zoom in ku ga yanda structure take. Market ya zo nan haka, sai ya sama, sai ya sake dawowa nan, sai mai sama, sai sake dawowa nan, sai sama, sai engulfing. Kaga nan kana da me? Kaga first shoulder ɗinka, kaga head ɗinka, kaga second shoulder. Wannan yayi engulfing, ya sami rejection daga me? One deviation lower. Za ka bi trend, za ka bi wannan trading ɗin, za ka bi wannan trading ɗin. Gashi nan, a nan gurin zan iya trading uku a jere ba da wani ɓata lokaci ba, ko huɗu ma, ko biyar ma. Saboda me zan yi trading uku ko huɗu ko biyar? Da na ga wannan engulfing ɗin, na san cewar market ya riga ya canza structure, na samu head and shoulders. Zan bi wannan trade ɗin saboda na ga yayi rejection daga wannan one deviation lower. Zan bi wannan trade ɗin. Wannan fa, wannan candle ɗin clear ka sani continuation ce. Zan bi wannan dojin kawai, zan sami entry point. Shi ma wannan dragonfly doji fa continuation ne, continuation ne. Abinda me zai sa ba aka bi wannan trading ɗin ba? Wannan candle ɗin, wannan red candle ɗin nan, wajen opening price zaka duba na shi. In ka ja wannan line, zaka ga ya buɗe a jikin wannan hammer ɗin, kusa da jikin hammer ɗin nan ya buɗe. In dai ka ja, zaka ga ma ina jin a jiki ne. Bari mu jawo shi straight. Ok, ba a jiki ya buɗe ba, amma ya ɗan gap up da ita. Kaga ai sellers entry ne nan, strong sellers entry, strong sellers entry. Sai ka haƙura da shi. Da kaga ya gap up ɗin nan, sai ka haƙura saboda ya yi dropping a wajen sellers, sai ka haƙura. Amma after wannan red candle, ai spinning top ne, continuation ne in the middle of the trend. Kana da highest probability a ƙasa, kana da spinning top continuation in the middle of the trend, sai ka bi trade ɗinka. Kana da wannan strong candle, sai ka bi trend ɗinka. Shikenan, ka yi trading guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu a jere.
Ka samu trading huɗu a jere masu kyau a nan. Saboda me ba za ka bi wannan marubozu ba? Ya zo maka key level. In ka duba wannan spinning top ɗin, ai wannan dojin, a gani ya zo maka key level. Ka rinƙi ko da yaushe ka rinƙi ƙoƙarin kula da nan area. Nan area ita take ba da mutane. Wani in ya zo trading, iya nan ke concentrating kawai, iya wannan trend ɗin. Ya kamata nan sai ka sa ido, nan sai ka sa ido. Haka ake trading. Ba wai kawai kana shiga iya nan gurin zaka rinƙi dubawa ba, ka ce market yana higher high, higher low. A'a, kalli nan area yana higher high, higher low, amma ya zo key level ko bai zo ba? Trend ɗin ka yi nisa ko bai nisa ba? Ko da key level kake, in trend bai nisa ba, ka san market wucewa zai. Amma idan ba trend ya riga ya yi nisa ya zo key level, baka sani ba in baka duba nan. Idan baka duba nan, za ka samu problem, sai ka kana shan wahala. Amma idan kana ƙoƙarin duba nan area ko da yaushe in za ka yi trading, ka rinƙi kula, so za ka ga insha Allahu baka da matsala. Kana gane structure market. Ba abin da ya kai gane structure market samun saurin trading. Wallahi da ka fuskanci market structure market, ba ka ɓata lokaci ba a kasuwa, ba a ɓata lokaci. Ka yi haƙuri ka zauna one hour ma kana ƙoƙarin gane structure market kafin ka shiga trading. Da ka fara trading, za ka ga nan da nan ka yi trading ɗinka ka gama. Market structure shi ke ba mutane wahala, shi ke ba mutane wahala sosai. Saboda me? Saboda ba sa iya gane. Yanzu ka kamar nan gurin first reversal ne ana first reversal at me? At two deviation. Second reversal at one deviation. Ka gani, wani da yawa za su yi trading a nan reverse, za su yi reversal trade a nan, which is wrong, very very wrong. Saboda me? Ka samu first reversal, ka samu second reversal, ka samu engulfing yayi unfolding. Kada kai against. Wani zai ce zai reverse saboda engulfing zone nan, ba zai maka aiki ba, saboda kana da highest probability a daidai gurin ya to da ƙarfinsa, ba zai juya ba har sai ya yi nisa fa. Kaga sai da ya candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai da ya candle shida sannan ya juya. To kai ai ba ka bi candle shida ba, maybe ka samu kai trading guda biyu ko uku a nan. Ka gani, ka samu highest probability ya yi unfolding, sai ka bi wannan. Kana ganin wannan candle ɗin strong candle ne, sai ka bi shi. Kana ganin wannan continuation candle ne, sai ka bi shi. Illa iyaka mai entry point, kada ka rinƙi mantawa ko da yaushe entry point. Entry point is very very important. A rinƙi ƙoƙarin gane entry point ko da yaushe. In kana gane entry point, zaka idan kana loss, in kana da 60% winning ratio a yanayin trading ɗinka, 60% winning ratio, mutane dai sun daga, especially ɗalibai, sun san winning ratio. Kana da 60%, daga lokacin da kake kula da entry point zai koma 80. Wallahi zai koma 80. Daga lokacin da kake ƙoƙarin gane entry point, za ka sami 80% winning ratio. Kana da 60%, da ka gane entry point za ka koma 80. Da ka daina shiga trading immediately, sai ka sami entry point, za ka koma 80. Ba fa lallai a binary nake muku zance ba, har a forex. Har a forex. Forex ba ana nufin kawai da ka candle ka shiga trading ba, a tsakiyar candle ka shiga trading. Mu masu price action muna bari sai candle ya ƙare sannan mu sami entry point, sannan mu shiga trading, ko a forex ko a binary. Ba wai kawai wani sai ga ya zo tsakiyar candle kawai ya shiga trading. Ya aka yi kasan wannan candle ɗin, wannan irin candle zai maka? Ka zo nan dan kana yin forex, ka ga double top a nan, ka ga first reversal, second reversal, ko kuma ce ka ga head and shoulders a nan, sai ka ce to bari. Ka zo ka tarfa candle ya yi nisa fa, yana nan gurin fa, sai ga wani kawai ya je ya shiga trading, which is wrong. Wannan zai iya zuƙewa ya ƙi ma double top ɗin, sai ga kawai wannan retracement ne kawai, sai ya ci gaba da tafiya sama. Ka gani? Ko kuma kana tunanin ya zo ya baka riba, ya baka riba, sai ya je doji wannan ɗin, ya maka doji ya ƙare.
Maybe wannan candle ɗin 4 hours ne, to za ka sake iya jiran 4 hours, sannan baka da certainty ina market zai yi, kuma ya baka mugun loss, ka shiga trading anan, ya ji ya yi maka doji, ya baka mugun loss. Ai wannan da in ka shiga trading anan, wannan a ce 4 hours ne ya zuyo wannan zukar ya zama doji, mugun loss zai baka, mugun loss zai baka. So zai baka mugun loss ne. So saboda haka da Allah a rinƙi kiyayewa, a rinƙi kiyayewa. Yawwa, ka daina wasa da kuɗinka, ka daina wasa da dukiyarka. In ka shiga ka yi haƙuri, karatuttukan da muka yi ka rinƙi applying. Eh, duk wani ɗalibin mu ya rinƙi haƙuri yana applying karatuttukan da muka yi. Allah ba ma sai na rantse muku ba, ba sai na rantse muku ba, tunda ina yin trading ɗin nan kuma kuna yi kuna gani. Duk wanda in dai zai haƙuri ya jira ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi, zai samu riba. Amma za ka ga wani shi ba shi da wannan haƙurin jiran, kawai sai ka ga yana trading ɗinsa. In ka zo ka ce masa me yasa kai wannan trading ɗin, ba zai iya gaya maka ga dalili ba, ba zai iya gaya maka ga hujja ba, ga dalilin da yasa yi trading. Suna nan da yawa wanda ba su iya gaya maka takamaimai dalilin da yasa ne wannan trading ɗin ba. Ka zo ka ce maka analysis, ba zai iya gaya maka ba. To me amfanin ka shiga trading ɗin da in an riƙe ka an ce me yasa kai ba ka iya faɗa ba? Ka gani? Shi yasa kullum na ba student shawara cewar duk trading ɗin da ka yi, ko ka ci ko ka faɗi, kai screenshot ɗinsa. Bayan ka gama, ka zo kai analysis ɗinsa. Ka zo ka bi shi tiryan tiryan, kai analysis, ka sake dubawa. A nan in kana yin screenshot, kana tarawa, kana tarawa, da wanda ka ci daga wanda ka faɗi, za ka iya rarrabewa wanne ne fi baka riba, wanne ne fi baka faɗuwa. Daga ƙarshe sai ka watsar da wanda yake baka faɗuwa. An ka ga irinsa kada ka yi, sai wanda ka ga yana baka riba sai ka rinƙi yin shi. Duk da haka muke ta trading ɗin. Yasa za ka ga ba kowane candle ake trading ba, amma wani sai ka ga wai yayi trading a nan gurin ba hujja, kuma ya kuma shiga a nan, ya kuma shiga a nan, ya kuma shiga a nan. Ka gani, ai kasuwa ba a forcing ɗin kasuwa. Kasuwa baka isa ka yi forcing ɗinta ba. Kasuwa biyayya ake mata, ba lallai ma irin wannan ba, kowace iri. So shi yasa za ga wasu suna samun problem. Amma mai falillahi alhamdu, da yawa dai duk sun riga sun gane, ɗalibai da yawa sun gane. Eh, duk sun daina wannan. Dama dai sun zo da wannan mentality ne, wasu da yawa sun cire wannan mentality. Alhamdulillahi, muna ganin ci gaba sosai a yanayin trading ɗin mutane da yanayin rage trading ɗin ma. Da wani sai maka trading 50, 20, 100, 30, ka gani? Amma yanzu ya gano ba haka ba ne, shine ba shine mafita ba. Mafita kawai ka tsaya ka samu kuɗi kawai ka fice, shine. So ka gani, ka ga irin nan gurin, ka ga nan, ka ga nan, very nice trade. Wani juya maka zai a nan gurin, wani sai ya ce zai reverse a nan. Kada kai reverse a nan, saboda kana da 200, kana da 100, kana da 50, kana da 20. Ka duba Bollinger ɗinka, ka duba Bollinger ɗinka, ka gani, ka duba Bollinger naka. So kada kai reverse a nan, ka kai against nasa, highest probability ne ba zai tsaya ba, ka gani? So kaga a nan wurin market me ya je sama ya dawo, ya samu pullback mai kyau in form of me ya taba fa 50 EMA, ya taba one deviation lower, ya yi engulfing candle, ya yi unfolding da hammer candlestick, ko ka ce da strong candle. In ma baka yadda hammer ba ce, is strong candle, yana cikin highest probability trading setup candles. Ya maka unfolding da shi, sai kai against a nan. Ka gani, ka san wrong ne, ka bi shi, sai kai trading ɗaya a nan.
Ka sake yin trading na biyu a nan, ka sake yin trading ɗinka na a ce ba ka haƙura da in kai trading ɗaya, za ka ga dabarar da za ka yi. Za ka yi wannan trading ɗin ɗaya saboda wannan bai kai key level ba, sai kai wannan na biyu, shi ya kai key level, sai ka haƙura. In ka haƙura, sai ka bari wannan candle ɗin ya forming, ka ga wanne irin candle za ka samu. Sai ka samu mai, sai ka samu hammer candlestick. Hammer ce wannan, kuna ganin ta ƙarama, bari in ɗan yi zooming ka gani wannan candle ɗin. Sai ka samu wannan hammer candlestick. Da ka samu hammer candlestick, me ya kamata ka yi? Sai ka bi trend. In ka bi shi, to ka ga ai kai kanka ka san trending ɗin nan ai yayi har nan fa. Ka san it's time for the market to reverse. Market zai iya reverse at any time, saboda me? Ya ɗan yi trending ɗinsa daidai gwargwado, ya yi maka candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duka manya, ƙananan ƙwaya biyu ne kawai. So ka san market kuma ya zo two deviation, ka san market zai iya reverse. To kada kai reverse ɗin fa, kawai kai haƙura za ka yi, tsayawa za ka yi, bayan reverse ɗin za ka yi ba, dan zai iya wucewa kuma, saboda highest ne, highest probability ne turo shi. Kar ka ce za ka yi reverse a nan, saboda market bai riga ya fara typical ranging ba, trending market ne nan, tunda market har zai iya maka candle shida, nan ya maka huɗu, ka gani? So kaga ba a ranging market kake ba a nan, market zai iya yi mai ya ci gaba da tafiya a daidai nan gurin, market zai iya ci gaba da tafiya. Sai ka haƙura, kada ka sake yin trading a gurin, kar ka sake yin trading a nan, sai ka haƙura. In ka samu trading guda, ka samu strong candle, ko ka ce inverted bullish hammer. In baka yi inverted bullish hammer ba ce, sai ka ce to wannan strong candle ne, yana cikin mai highest probability trading setup, sai ka ce to bari in bi shi. Ka gani? Sai ka samu ga wani candle ɗin ma, shi ma wannan yana cikin highest probability in dai ka duba, shi ma sai ka bi shi. Sai ka samu wannan amma ya samu rejection, sai ka haƙura. Sai hammer candlestick, ita ma tana cikin highest probability, sai ka bi ta. To ka samu trading guda uku, me kake jira? Me kake jira? Sai gobe, sai gobe. Ko dala biyar biyar kake sawa, ka samu wajen dala 12, sai ka haƙura, sai gobe ka ci gaba, sai gobe sai ka dawo kasuwa. So amma wani zai yi wannan ɗin ya ci, zai wannan ya ci, zai wannan ya ci, zai yi wannan ma ya ci. Akwai wanda na ga ya turo min da history ɗinsa, ya yi trading wajen guda biyar ya ci, amma ya ci gaba da trading. Ok, mouse biyu, wani yana cewa mouse biyu ne, I don't know, mouse biyu ake gani? A mouse biyu ake gani. To ani kuma guda ɗaya ne, ban san ya aka yi ba. So ai ni mouse ɗaya ne, ban san ya aka yi ba. So bari in duba mu gani ya aka ya zama guda biyu. Wai tun ɗazu da mouse biyu muke yi? Wallahi I don't know why. Kuma ni nan mouse ɗaya ne kawai, a haƙuri mu ƙarasa a haka. Ko ba a ganewa? Yawwa, to eh, to in ana ganewa mu ci gaba kawai. So bari mu ci gaba kawai. Yawwa, so abinda ko da yaushe abinda aka rinƙi a la'akari da shi kenan. Kada ka rinƙi yin trading, ka ci ɗaya, ka ci biyu, ka ci uku, ka haƙura. Amma ka ci biyar, ka ci ɗaya, ka ci biyu, ka ci uku, ka ci huɗu, ka ci biyar, kuma wai ka ci gaba da trading. Ka ci gaba da trading. Kasuwa ba ta taɓa baka kuɗi ba, ba a mata zari. Ko me In za ka yi greedy, ko me na duniya nan za ka yi, za ka zama greedy, ba za ka ci ribarsa ba. Ko me na duniyan nan, ka je ka auna ka gani, in dai za ka zama greedy, ba za ka taɓa cin ribarsa ba. Duk mun yi greediness nan muka ga ba wani no way out, ba wani mafita, muka haƙura. So ka haƙura kawai in dai kana so ka samu kuɗi, kana so ka zama trader. Yawwa, amma in dai har ka san ba ka iya haƙura da greediness ba a kasuwan nan, to wallahi ka nemi wata sana'ar. Trading ba naka bane, trading ba na masu greediness bane. Eh, in dai ka san ba za ka iya haƙura da greediness ba a kasuwa, to ka haƙura da kasuwa, ka koma ka nemi wata sana'ar. Trading shine most easiest way, simple way. Simple way da za ka samu kuɗi, ake samun kuɗi cikin sauƙi, kuma kuɗi ba ƙanana ba, amma sai ka cire greediness. Ya fi komai sauƙi da daɗi, amma me, wallahi sai ka cire greediness, dole dole. In dai baka cire ba, to wani ya tambaya me greediness, haɗama, haɗama, sai ka cire haɗama. Eh, ya fi komai sauƙi, saboda me? Trading ya fi komai rufin asiri. Ba ruwanka da kama shago, ba ruwanka da haraji, ba ruwanka da duk wani abu da kake na challenges na rayuwa, ba ruwanka da shi. In kai trader ne, baka da wannan matsalar. Amma me challenge nashi shine wannan greediness ɗin da mutane gaba ɗaya, musamman mu 'yan Najeriya, muna da shi gaskiya, muna shan wahala kafin mu cire. To in dai har ka cire, Allah ya taimake ka cire, za ka ji kamar an cire maka kaya. Kana cirewa, wallahi za ka ga kawai kuɗi za ka rinƙi samu, kuɗi kawai za ka rinƙi samu. So amma in dai za ka zama haɗamamme, to wallahi ba ka taɓa samun kuɗi a wannan kasuwa. Ba ta son haɗama, ba ta son greediness. Ko da yaushe ka rinƙi haƙuri, abin da ka samu yau, ka samu gobe, ka samu a hankali a hankali, kaɗan kaɗan. Wata rana za ka ga kana samu da yawa, in ƙaruwa yake, a hankali yake ƙaruwa, a hankali za ka ga income, a hankali za ka ga yana ƙaruwa cikin sauƙi, yana ƙaruwa. Kana boosting na income ɗinka, kana boosting na income ɗinka. Shi yasa kullum nake ba traders shawara, ina ba ku shawara, daga lokacin da ka ga Allah ya taimake ka, kasuwa ta fara baka kuɗi, to ka buɗe wasu businesses ɗin. Ka ɗan buɗe ƙananan business. In ka buɗe ƙananan business, zai hana ka, zai rage maka wannan greediness ɗin, saboda ka shagaltu da wasu business ɗin, ka shagaltu da wasu businesses ɗin. Nan kana yin trading ɗinka, sai ga nan da nan ka ɗan yi trading ɗinka, ka tashi ka tafi wata harkar. Sai gobe ka yi ɗan trading ɗinka, ka rufe kwamfutar ka ko ka rufe wayarka, ka tafi wata harkar. Amma kada ka ce kawai ka zauna kai full time trader ne, sun fi shan wahala. Ka ce kai gaba ɗaya rayuwarka gaba ɗaya trading za ka rinƙi, ba abin da za ka yi. Irin waɗannan sun fi shan wahala. Amma kai diversifying, kai dabara, ka ɗan sassa trading, ai ka sa yawa, ka buɗe businesses, ƙanana ƙananan kasuwanci, ƙanana ƙanana. Ka ga na ɗaya, ka yi boosting ɗin business ɗinka. Na biyu, ka taimaka wa waɗanda za su riƙe wannan business ɗin. Ba su da aikin yi, ka samu musu da aikin yi. Sai ga kuma tana Allah yana ta taimakon ka, Allah yana ta taimakon ka. Sai ga can kuma Allah yana ta buɗawa, nan ma kana trading, can ma kana samu. So haka ake, ba a zama a guri ɗaya, kuma ba a zama a ce wai mutum ya ce ni trading zan ta yi tun safe har dare. A'a, ka rinƙi samu kaɗan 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 kaɗan. Eh, wata rana sai Allah ya baka mai yawa. Eh, in dai ka dage ka iya trading, to dai gaskiya matsaloli ka kau, sun kau daga gare ka, don ba business ɗin da yake da rufin asiri kamar shi gaskiya. Babu. Eh, ba business ɗin da ya kai shi rufin asiri, in dai har ka tsaya ka iya. Yawwa, so ina ga za mu ɗan dakata, idan da masu tambaya sai mu ɗan yi tambayoyi insha Allahu, sai mu tashi sai wani satin. Amma su ɗalibai za mu ci gaba da karatu gobe da tun da na yamma da na dare, za mu ci gaba da karatun yadda muka saba insha Allahu. So duk mai tambaya zai iya rubutawa, sai mu ɗan yi tambayoyi mu tashi. Tunda yamma ta yi, yanzu za ka ji an kira Magrib. Yawwa.
Inda mai tambaya zai iya rubutowa, sai a karanta a bashi amsa. Yangu Charlie ya ce, "Really appreciate." Masha Allah, Yangu Charlie. Yangu Charlie ya ce, "The platform is called IQ." Yes. Duk mai buƙatar platform ɗin zai iya min magana, sai in tura masa. Da ya ce Allah ya saka. Dayo ɗanya ya ce, "Allah ya saka da alkhairi, malam." To, masha Allah. Yusuf Zakar ya ce, "Ina kuke karatu?" Karatunmu muna yin shi, kai mun magana dai ta kai mun DM, sai in tura ma da tsare-tsaren ka gani. Akwai lamba ta, ka je profile ɗin wannan account ɗin. Bari in rubuta a nan. Duk mai buƙata, in ma ka je profile ɗin wannan account ɗin ko kuma duk wani bidiyo da ka gani, za ka samu. Yawwa, ga ta nan, duk mai so zai iya ɗauka min DM. Yawwa. Yawwa, sai ina da tambaya sa to El Mahdi, El Mahdi yana da tambaya, bismillah. Sai Kundin Hausa, Kundin Hausa TV. "Na ji daɗin wannan class ɗin, please yaushe kuke yin classes?" Eh, kai mun magana, ga lamba ta nan. Sai ka gani. Sai Albani Wisdom ya ce, "Yauwa, ina da tambaya, ina son zuwa ne don Allah, ta ina zan fara?" Ok, to kai mun magana, ga lamba ta nan. Yauwa. Sai Dayo ya ce, "Muna so malam a tura mana." Eh, ba matsala, za a tura. Yauwa, sai duk mai so a tura mai platform ne sai magana. Yangu Charlie ya ce, "Malam, I need more explanation about pull back." Eh, pull back, abin da ake nufi da pull back, market in yi tafiya, in ka san market structure, in dai ka san market structure, ana cewa higher high, higher low, higher high, higher low. To wannan higher high, higher low, duk sanda market yayi low ko lower low, lower high, kaga kamar nan gurin, kaga nan zaka ce me? Lower low, lower high, lower low. To wannan tafiyar da yayi shine nan pull back kenan. Pull back, sai ya ci gaba da tafiya, shine pull back. Ya ɗan yi sama sai ya dawo, shine yayi pull back. Ina fata ka gane. I hope you understand. Young Charlie, that's the pullback. If market is going higher high, higher low. When market go and reach some key level, that's what we call pullback. So ai tambayoyin za mu ci gaba da amsawa. Yawwa, sai Zaharaddin ya ce, "Assalamu alaikum, yau na fara zuwa page naka, amma na amfana da abin da kake yi. How can I join your class?" Kai mu magana, ga lamba ta nan. Ok, na goge lamban ne? Eh, bari in sake rubutawa. Duk mai so. Wannan 5 ce. Yawwa. Ku yi haƙuri fa, rubutukan ne da yawa. Yawwa, Zaharaddin, ina fata ka gani. Sai ɗan Shi'a ya ce, "Muna godiya sosai malam, amma dan Allah a nuna mana double top da double bottom." Ai kai ɗalibi ne. Eh, insha Allah za mu yi a class. Eh, sai Paul, Mr. Paul ya ce, "Allah ya ƙara ɗaukaka." Eh, ok, masha Allah. Paul, godiya nake. Sai Separate JR ya ce, "Please, I want to start trading." Eh, just see, kai mun magana. Gashi nan na rubuta. Ba na son magana da Turanci ne, sai su kulle mana yanzu nan.
Da mun yi maganar lamba, eh, yanzu za su yi mana blocking. Shi yasa kuka ba na son yin magana da Turanci. Separate, kai mu magana. Sai wannan ya ce, "Masha Allah, ni ma ina buƙata." Eh, kai mu magana, kai maga lamba nan. Sai Bello ya ce, "Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya." To masha Allah, Bello Umar. Sai Jamilu, "Malam, na ce ya ake ganin candle na probability, ko su ne 9 important?" Ba su ne 9 ba. Ban san kai ɗalibin basic ne ko na mentor ne. Eh, in na basic ne, mun je mentor za mu yi. In kuma na mentor ne, mun fara karatu, maybe ba mu zo gurin ba, za mu yi magana akan su insha Allah. Sai Awwal Opera na sai ce, "Malam, idan kana magana resection, ta yaya ake gane rejection?" Okay, rejection. Eh, ai kai kamar ɗalibi Awwal Opera. Rejection shine market ya ɗan taɓa wani guri, key level, ya sama. Eh, kamar wannan, kaga kamar wannan, sai ya taɓa wannan 20 EMA ɗin, sai ya ɗan fusga yi sama, shine rejection. Wannan tsinken na sama, wannan tsinken na sama shi ake cewa rejection. Wick na sama. Awal Opera. Sai wannan Yax ya ce, "Malam, ƙarin bayani akan strong candles." Eh, strong candles, ai Yax, ina jin kai ɗalibi ne. Su ne su hammer, inverted bullish hammer, inverted bearish hammer, rocket candle, wannan ya sunan shi, momentum candle, su ne dai marubozu, duk su ne strong candles. Eh, sai Abdul ya ce, "Malam, Allah ya saka da gidan aljanna, muna ganewa sosai." To masha Allah, Abdul. Sai Mujtaba Ibrahim ya ce, "Malam, dan Allah ina neman takaitaccen bayani akan buyers area and sellers area." Eh, duk inda ka ga buyers sun shiga shine buyers area. Ka ga nan buyers area ne, nan buyers area ne, amma ka gane cewar inda buyers suka yi consolidating, akwai abin da muke cewa consolidation is more stronger. In ka yi consolidation, in market yayi hooking a gurin, yayi holding for some times, ya fi zama strong buyers area ko kuma strong sellers area. Shine kawai. Duk inda buyers suka shiga shine buyers area, amma in market yayi holding is more stronger. Kaga kamar nan gurin, nan typical buyers area ne nan. Duk sanda market ya zo nan, zaka expecting buyers su shiga. Ka gani, typical sellers area. Duk sanda market ya zo nan, zaka expecting sellers su shiga. Ka gani, typical sellers area, typical buyers area shine kawai. Ina fata a ka fahimta. Sai Paul ya ce, "The only candlestick master in Africa." Kai Paul, kakka zuga yaro fa. You are doubting, follow him. Okay, to wani wani kake gayawa. To masha Allah, Mr. Paul. Sai Opera, ina fata ka gane. Eh, waye nan? Yangu Charlie, na gane malam. To masha Allah. Sai Awal Opera ya ce, "Malam, idan kana magana a rejection," rejection ne ba resection ba, rejection. Ta yaya ake gane rejection? Yawwa, eh, na yi maka bayani ai. So sai Young Charlie ce, na alfahari da kai, na gode. Opera ce, "Malam, idan kana magana akan," okay. Opera yana ta baka gane dai rejection din ba har yanzu. Sai Rabiu Ahmad ya ce, "Malam, Allah ya saka da alkhairi." Masha Allah. IB Khalil ɗalibi, "Assalamu alaikum malam, kamar mu da three cross, mu da three cross ne ko da golden cross da DNA, wanne ne na ukun?" Sorry, akwai golden cross, akwai death cross, sai kuma DNA cross. Golden cross, death cross, sai DNA cross. IB Khalil, ina fata ka gane. Eh, da golden cross da death cross da DNA cross. Yawa. Sai how is your class? KVN, eh, alhamdulillah. Sai El Madi ya ce, "Malam, please ina son ƙarin bayani akan engulfing." Eh, engulfing akwai bullish engulfing, akwai bearish engulfing. Bullish engulfing shine bearish engulfing, gashi nan. Wannan candle ɗin, wannan red candle, in ka duba yayi engulfing ɗin. In muka ce engulfing, muna nufin candle ya zarta Kaga wannan red candle ya zarta wannan green candle, ka samu bearish engulfing. Idan kuma kaga wani green candle nan ya zarta red candle, ka samu bullish engulfing. Yawwa, shine kawai. Eh, El Mahdi, ina fata ka gane El Mahdi. Sai Balansi ya ce, "Salam, meye lower chamber da higher chamber?" Lower low da higher high, lower low da higher high. So wannan chamber ban san me chamber ba gaskiya, a wani strategy maybe ka samo shi, amma dai akwai lower low, akwai higher high. Idan muka ce lower low, structure ne na market, market yana higher high da low, da yana higher low, higher higher high, higher low, higher high, higher low, ko kuma market yana lower low, lower high, lower low, lower high. Ni ban san lower chamber ba, ban san higher chamber ba. Maybe a wani strategy, ka san kowa da yanda yake kiransa. Mu a price action maybe ba haka muke kiran shi ba. Mu dai a structure mu akwai lower low, lower high, akwai higher high, higher low. Ina fata ka gane, Balance Gandi. Yawwa, Awwal Opera ya ce, "Na gane malam, masha Allahu." Yusuf ya ce, "Allah ya saka da alheri." Godiya nake Yusuf, masha Allah. Yawwa, sai IB Kalli ce, "Thanks sir, masha Allah." Sai Muhammad Kabir ce, "Assalamu alaikum malam, please ina son soft copy na material ɗinka, tana ina zan samu?" Kai min magana, na rubuta lamba ta anan, ban san aka nake gogewa ba. Ka je profile ɗin wannan account ɗin, zaka ga lamba ta, kawai kai min magana. Sai Almahdi, "Na gane, Allah ya saka da alkhairi." To masha Allah Almahdi. IB Khalil ce, "Malam, Allah ya saka da alkhairi." To masha Allah IB Khalil. So insha Allah ina ga dai a lokaci yayi za mu karkare, saboda mun ɗan yi karatu yadda ya kamata, kuma lokacin sallah ya kusa. Sai wani ce, "Which coin are you trading?" Mu muna trading ba lallai sai coin ba, kowanne muna trading currency, muna trading coin, muna trading stock, muna trading gold, kowanne muna trading, ba lallai guda ɗaya ba. Strategy mu ko ina za is applicable to any coin, any currency, any stock, any volatility index. Yawwa. Wannan sunan kama ba zan iya faɗa ba, zan iya karantawa ba. Sai Yusuf ya ce, "Malam, TikTok suke gogewa." Ok. Eh, ban gane ba Yusuf, kace TikTok suke gogewa. Ban gane maganan ba wallahi. Sai nan Mustapha ya ce, "Allah ya bamu itaku." To masha Allah Mustapha, godiya nake. IB Kale ce, "Komai da ruwanmu coin." Yawwa, to masha Allah IB Kale, to ga amsa nan direct kawai. Number da kake rubutawa. Ok, to na gane, na gane. Ok, na gane, to su suke gogewa ashe. So na daina rubutawa, maybe shi yasa wancan karan ma suka rufe mana. To na daina rubuta, ba sa so a rubuta lamba fa. Masu tambaya ta lamba, da Allah su rinki zuwa a profile ɗin wannan account ɗin kawai. Saboda ba sa son a rubuta lamba. Yanzu sai su rufe mu ma gaba ɗaya. Na gane Yusuf. Ok. Eh, na gane Muhammad Kabir. Ok, masha Allah. So insha Allahu a lokaci yayi za mu karkare. Sai Allah ya kai mu kuma gobe, yan masu karatu na yamma za mu yi, masu na darma insha Allahu za mu dawo karatu yadda ya kamata. Ina wa kowa fatan alheri. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya. Na gode, sai da safe. Wannan Abdul FX, Abdul FX ai kaman ɗalibinmu.
Ok, ka je profile ɗin wannan account ɗin. Go to my profile, za ka ga wannan. Ka je profile, za ka samu lamba. Music lyrics, ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka samu lamba. Da kai da Abdul FX, insha Allah.